Garin musulmi suna inkarinta. To shine ake gaya mana haɗarin su fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan su a hadisai tabbatattu, kamar nan hadisin na Abdullahi dan Umar, domin a zamanin Sayyidina Umar ai kadiyar su da ta zo sai ji dan wasu matasa ne suka ce kai mu je mu fatawa mana, mu tafi haji. Hakan salaf suke yi tuntuni. Ga wasu sun zo da wata aƙida a ƙasar su ba su gane ba, sai suka kama hanya suka tafi. Ba wai sai 'yan ƙasan ba, duk wanda yake musulmi malami shar zai yi maka fatawa. Ya kama hanya suka tafi haji, suka haɗu da sahaban Annabi Abdullahi dan Umar, suka gaya mai ga halin wasu mutane a garinmu, sun yi musun kaddara, sun ce kaza da kaza. Abdullahi dan Umar ya ba da fatawoyi a kansu, ku gaya musu ba ni ba su ba su ba ni, da ilimi yayi wannan abu. A wannan hadisi yake cewa alqadariyatu, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, su ne majusu hazihil umma, majusawan wannan al'umman kenan. In maridu fala ta'uduhum, in sun yi rashin lafiya kada ku ziyarce su. Annabi sallama wannan ya ce kar a ziyarce su, dan haka hajarun nan addini ne na asali. Wa in matu fala tashhaduhum, in sun mutu kar ku je janazarsu, ku bari sauran mutane za su je dai wasu ko asibiti ko za su je su binne, amma ku kar ku je. Hakim ya rawaito ya ce hadisin nan sahihun ne ala shartihima. Sannan ya ce in sahha li Abi Hazim sama, in ya tabbata Abi Hazim ya ji an Ibn Umar kenan. Sannan da Abu Dawud ya rawaito wa Tirmidhi wa hasanahu, sannan wa hasanahu bin Hajar wal Albani, duk sun hassana shi saboda sun bibiyi hanyar sun tabbatar da haka. To mas'ala ta 39, ithbatul mashi'a lil abdi war raddu ala al jabariyya, tabbatar da mashi'a ga bawa da raddi akan jabariya. Jabariya nau'i ne na ƙadariya, kamar yadda ƙadariya suke haka jabariya. Mayan kana maganan ƙadariya zaka sa jabariya cikin su, saboda su ma dai a babin ƙaddaran ne matsalar tasu. Su kuma garin radiya suka ce ma Allah ya tursasa mutum daga jabar, tursasawa dole ka zo ka yi aikin wuta kuma ka shiga wuta. To shi mutum an zalunce shi kenan. Shi yasa yan Shi'a da suka ɗauki wannan fahimtar suka ma inkarin ma abin. Shi yasa Ibn Taymiyya kaga ya littafi ma Manhajus Sunnatin Nabawi fi naqdi kalam shi wal qadariyya, saboda duka Shi'a na da irin wannan tunanin su ma. To jabariya ma suna da wannan, Allah ya tarsasa mutane su sabo kuma ya kona su. A'a, ai an gina ma Allah zalunci, ba haka abin yake ba. Akwai mashi'a ga bawa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Akwai mashi'a, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan adam ya san daidai da ba daidai ba. Me yasa ai ga masallaci nan ga kuma gidan giya can, me yasa ba za ka nan ba sai ka je can? Ai in ka je can zai je yiwu, ai in ka bi da jikinka nan ka je zai yiwu, amma baka yi ba sai ka yi can, a zuciyanka haka ka sa. To kuma hakan ma ba za ka so ba sai Allah ya san abun, ba ka iya fita daga ikon shi. Ala ayyi halin dai babu tursasawa. An samu hadisin nan daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa al-mu'minu qawi khairun ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi ya fi soyuwa ga Allah daga mai rauni. Wa fi kullin khair, amma dukkaninsu akan alkhairi suke. Ihris ala ma yanfa'uk. Wannan usul ne ga duk wani musulmi, zai ji daɗin rayuwa in ya ɗauki wannan. Kai dai tsara me zai ma amfani dan uwa. Wasta'in billah wala ta'jiz. Kullun ka nema Allah ya ma taimako ka cika manufofinka, ka cika abin nan naka, kar ka sare, kar ka gaza. Fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza. Ka ce kaga da kaza da kaza bai same ni ba, da na ma ina ma da na yi kaza da kaza. Walakin qul qaddara Allah, a wani bugun qaddara Allah, a wani bugun qadrullahi wa ma sha'a fa'ala. Qadrullahi wa ma sha'a fa'ala, ko qaddara Allah, qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Wato abin da Allah ya kaddara kenan, abin da ya so ya aikata yake aikata. Ka bar ma Allah shi ke da iko akan komai. Fa inna law, kalmar law, da dai, da a ce, da badin wannan kalmar, taftahu amal shaitan, buɗe ƙofar shaitan take yi. Wannan law ɗin kaɗai. Wannan law ɗin bin Uthaymin ya yi bayani a kan sha'aninta, ya yi a littafai da yawa nashi, ya yi a sharhin da ya ma Bulugul Maram, aka mai suna wato Fatahu Dhil Jalali wal Ikram bi sharhi Bulughul Maram, ya ma yi a cikin sharhin Kitabut Tauhid da yayi a wurare daban-daban, amma a taƙaice kawai ya raba lau gida uku. Amfani da dadai da badan gida uku kawai. Akwai mujarradu khabar, kawai labari kake bayarwa. Lau zurtani la akramtuk, da ka ziyarce ni da zan girmama ka. Ai na so in zo wurinka, a ai ko da ka zo da ka haɗu da liyafa. Wannan labari ne kawai. Wannan babu laifi, saboda bai shiga cikin itiqadi ko na abu na addini ba, labari ne na yau da kullum. Da ka zo da kaza. To na biyu shine yake da fuska biyu, shine na guri. Mutum ya riƙa guri, gurin abu. To in ka ina ma da na samu dama na bi ku wannan karatun na fa'idantu, wannan gurin alkhairi ne, to shi ya halatta. Guri na sharri kuma, ka ina ma ni ma da na je wurin nan kaza kaza, duk dai da dai an yi laifi dai da dai na je fatin nan nema an yi da ni, wannan laifi ne. To wannan kenan. Sai ce na uku kuma shine maganan nadama da damuwa akan abin da ya wuce, wannan shi aka hana shi. Shine hadisin yake magana, an hana wannan akan wato damuwa akan wani abu da ya riga ya faru. Wannan haka Allah ya so ya kaddara. Ai kaga da baka fita ba da wannan abin bai same ka ba, gashi nan yanzu abu ya same ka muna cikin damuwa, me yasa ka fita tun farko? A ba a wannan musulmi an hana shi irin wannan magana sam, an hana shi irin wannan magana. Saboda lokaci ne, sauran dalilan ba sai mun ambace shi ba, amma mu je matsala ta 40. Malam ya ce al-imanu bil asma'i wa sifat war raddu ala al-jahmiyya wal mu'attila. Imani da siffofin Allah, sunaye da siffofi, wannan imani ne dole kowa yi, saboda wannan al-asma wa sifat ba uwar tauhidi ne fa, da rububiyyan da uluhiyyan duk an ciro shi daga cikin al-asma wa sifat. Amma wasu suna cewa kuna ɓata mana lokaci a tsakanin musulmi, wannan ya ce Allah na da hannu, wannan ya ce bai da hannu, wannan kuna ɓata mana musulmi lokaci, ga ana kashe musulmi a Palestine, ko kun zo kuna ta wannan akan da wannan tunanin sun daɗe suna faɗi. Wannan uwar tauhidi ne ba al-asma wa sifat. Dan duka ma ya kai ka samu rububiyya, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, daga nan ne ai. Ya ka samu uluhiyyan ma duka bayanin ne. Dan haka ba zai yiwu a ce wai mun aje al-asma wa sifat ba, la. Shi yasa aka yi wallafe wallafe a tabbatar ma da sunaye tabbatattu akan abubuwan da suka haɗu na al-asma wa sifat. Wasu sun yi rubutu, kaga wancan hadisin da ya fi shahara, hadisin nan da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito na Abu Huraira mai lissafo sunan duka. Dama shi wannan malamai sun yi bayanin rashin ingancin shi ai dama. A ce gaba ɗaya gashi na Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, wannan jerin nan dama bai inganta ba. Sun fitar da wurin hadis wurin sunaye 24 wanda yake ba ya tabbatar mishi a wannan, irin su Rashid, Jalil, Al-Jalil, Al-Rashid da sauransu. Shi yasa so da yawa wanda ake cewa Abduwani, Abduwani, wani lokaci mun fi kiransu da sunan kawai, a ce Rashid kawai, ko Abdul-Rashid kawai mu ce Rashid, saboda kar ka tabbatar da abin da yake ba bai tabbata ba. Yawa Jalil kawai a kira shi haka, ko wasu abubuwa irin wannan. To ala ayyi halin, raddi akan jahamiyya da mu'attila. Jahamawa dama mun ji bayanin malamai kansu wannan ma, shi yasa Ibn Qayyim ma a nuniya ya wofintar da sha'anin su, ya ce ajibtu li shaytanin da an nasa jaharatan washtuqqa ismuhu min jahannam. Ina mamakin shaytani da ya zo ido da ido yana kiran mutane, sunan shi ma daga jahannama aka ciro shi, wato jaham, jaham ɗin Safwan, sai musu jahamiya. Yan mu'attila kuma har yan asha'iran nan namu duk yan ta'atili ne, duk sun kore sunaye, sun ce bakwai kawai su suka yadda da shi. Wallahu almusta'an. Duka ba wannan lokaci na daban za mu yi magana insha Allahu akan wannan. To wannan hadisin da ake yawan faɗi gaskiya bai inganta ba, na Turmuzi, wanda ake maganin cewa Walid bin Muslim, Alwalid bin Muslim shine illa na cikin wannan hadisin, wanda yake yana cikin masu ruwaitowa, kuma qad tafarrada bin ruwaya, kuma gashi mudallisi ne gaba ɗaya irin na taswiya.
Don haka Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya magana akan sha'anin shi. To Sheikh bin Baz ya ce wai waɗannan irin sunaye da Annabi sallallahu ya ce a hadisin da Mala ya kawo, ana bi Hurairata radiyallahu anhu ɗinnan, anna Rasulullah sallallahu alaihi qala inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 99, ba hasar bane, ba wai su kaɗai bane, akwai wasu, amma dai yana dai da waɗannan mi'a illa wahida, 100 ba ɗaya ne kawai. Man ahsaha da kalal janna, duk wanda ya haddace zai shiga aljanna. Sheikh bin Baz ya ce ba wai haddan kawai ba, ya ce a hatta wato yustafadu min hadhihi alma'ani, ka fa'idantu daga wai ma'anonin da suke tattare da waɗannan sunaye ɗin masu girma. Kuma hatta ya kuna hadha min asbabi khushu'ihi, sanin sunayen Allah ya zama maka sababin tsoron Allah da za ka yi tawadi'u ga Allah. Haka ake so. Don haka mu riƙe sunayen shi ingantattu wanda suka zo cikin Qur'ani da hadisi. Tabbatar da wasu sunaye kamar addaharu da sauransu da wasu daga cikin malamai suka yi irin su Ibn Hazm, ba daidai bane wannan, saboda bai ɗauki wani abu na husna ba ko yabo, kamar yadda Ibn Uthaymeen yake faɗi cikin Qawaidul Muthla. Mu ce mas'ala ta 41, hubbu sahaba, hubbu sahabati kullihim wa i'tiqadu adalatihim wa tahrimul ghulu fi ahadin minhum, sannan wa zabbu man i'taqada khilafa zalika. Duk waɗannan son sahabbai da i'tiqadin su dukkanin su kulluhum udul, dukkanin su adilai ne, ba ma zargin ko ɗaya. Ce a Mughiratu bin Shu'ba an zarge shi da zina, an zarge shi kaza, to kotu ta tabbatar, an kai shi kotu kuma ba a tabbatar ba. Sayyidina Umar ya bi kuma bai tabbatar ba, babu shaidu huɗu. To yanzu kai ne mai kazafi, kana mu kuma sahabin Annabi kazafi, marubucin wahayi, yanzu kai ne mai laifi kuma dan baka da hujja. In haka ne to kowa sai ya ta zargin kowa, kuma sai a tabbatar babu shaida ba komai, la, ba zai yi ba. Abu Huraira ai gaba ɗaya kaga matalauci ne, bai da kuɗi, shi yasa yake ya je bara wani gida, ka ji fa sharri fa. Aka ce ba abinci sai wannan furan ne ko menene, duk kudaje sun fada. Ya ce a kar ku damu, ko kawo. Manzo Allah ma ya ce ai in ma kuda ya fada ma ku daɗa dilmiya shi ciki ma sannan ku cire. Kuma Allah ya kama su, ba shi kaɗai ya rawaito hadisin ba, su ma sauran baran suka je yi. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya rawaito hadisin, wata ruwaya ma can ta daban Ali bin Abi Talib. To ya za ka yi ka ce kaza kaza, Annabi ne ya faɗa kuma ya rawaito mana. Abu Hurairah an gwada shi da yawa, sarakuna ya zo a bayan labule da marubuci, faɗa hadisai guda kaza ya faɗa a rubuta, ya tafi. Bayan shekara aka dawo da shi aka karanto shi kuma ya faɗe su daidai. Allah ya ba shi ƙarfin hadda ne kawai. To an samu wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sam falau anna ahadakum, da ɗaya daga cikin ku anfaqa mithla Uhudin zahaban, ya bada dukiya kaman wato Uhud na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai kai ko da wato mudu ɗaya na ɗayansu ba na hatsi ma, kai ko rabin shi ma, rabin mudun ma ba zai iya kaiwa ba. Bukhari da Muslim kuma suka rawaito. La yastawi man anfaqa mene, dan haka matsayinsu daban fa da mu fa. Allah ya riga ya fifita su a gaba, dan haka su ne wanda suka ja gaba. A hadisi na gaba na bin Abbas da ya kawo hadisai biyu kenan a wannan babin, 44 kenan, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ayyuhan nas innakum iyyakum wal ghuluw fid din, iyyakum wal ghuluw fid din, ina muku kashedi da wuce iyaka a addini. Fa innahu ahlaka man kana qablakum al ghuluw, wanda ya halakar da wanda suka zo kafin ku guluwin nan. Mun ji cikin usulan bid'an nan yawanci guluwi suke yi, al ghuluw fid din. Nasa'i da Ibn Majah ya ruwaito, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, Ibn Hibban da Hakim, kuma Imam Zahabi ya wafaka mishi akan haka. Mas'ala ta 42, Khatarul kadhib ala rasul sallallahu alaihi wasallam, yin.